أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha namu mai albarka a daidai irin wannan lokaci a cikin muhimmiyar shirinmu mai taken hukunce-hukuncen mata. Ina fatan insha Allahu 'yan uwana mata za su zo kusa da tibukansu, su ba da kunnuwansu, su ba da hankulolinsu wajen jiyo hukunce-hukuncen da ya shafi addini don mu samu mu kai ga sa'ada na Ubangiji, kuma mu cika abubuwan da Allah Ta'ala yake so mu yi masa a wannan addini namu. To, kada in cika ku da surutu, a tare da ni akwai babban malaman namu, Malama Shafa'atu Amin. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, malaman namu ta ɗebo mana bahasosi ne dangane da abin da ya shafi hijabi. Shin wane irin mahimmanci hijabi yake da shi a cikin addinin Musulunci, sannan me Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi ko kuma yake so mu yi dangane da hijabi? Insha Allahu za mu je ga babbar malaman namu mu ji me da me take ɗauke mana da shi. Malama, kamar inda dai muka gabatar ma masu kallon mu cewa za ku yi mana magana ne dangane da abin da ya shafi hijabi da kuma wane irin abubuwa ya kamata mu yi, sannan ya ya kamata mu saka shi, ko kuma ya Allah yake so mu yi masa. To, akwai ɗan wasu tambayoyi da ƙila muka keɓe, wala Allah in kuna da wasu ƙarurrukan bayanin ma ko wasu bahasin da ku ɗebo mana, kada ya zama mun taƙaita ku akan tambayoyin namu. Kamar yadda muka sani cewa hijabi yana da muhimmanci a addinin Musulunci, za mu so mu ji cewa wane ma'ana yake da shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن علومك برحمتك يا أرحم الراحمين. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka sani cewa addinin Musulunci ya ba ma hijabi muhimmanci matuƙa.
Na'am.
Domin yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan addini na Musulunci ɗin.
Na'am.
Shi yasa ma Allah cikin Alƙur'ani ya kawo wannan abubuwan da ya kamata mace ta yi domin ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye jikinta, saboda samun kariya a cikin shi addini ɗin da kuma koyi da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana nuni da shi.
Na'am.
To, shi hijabi ɗin a Musulunci menene yake nufi? To, idan muka zo maganan ma'anan hijabi a Musulunci, da farko za mu duba mu gani, kafin mu je ma'anan hijabi a addinin Musulunci.
Na'am.
Malaman luga su ma sun yi ma hijabi irin nasu fassara. To, za mu ga ma'anan hijabi a wajen malaman luga da ma'anan hijabi a addinance, a shari'ance, za mu ga akwai wajaje da suke kama.
Na'am. Na'am.
Ma'ana hijabi, idan aka ce hijabi a wajen malaman luga, Ibni Manzur a cikin littafinsa na Lisanul Arab ya yi mana bayani akan menene ake nufi da hijab.
Na'am. Na'am.
Ya ce hijabi shine abin da Na'am.
Ibn Mansur.
A cikin littafinsa na Lisanul Arab ya mana bayani akan ma'anan hijabi, yake cewa shi hijabi a wajen malaman luga yana nufin a lulluɓe abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaman a suturta abu ya zama ba a ganin shi a fili.
Ba a ganin shi a fili.
Na'am.
Na'am.
To, wannan lulluɓe abin ya zama ba a ganin shi, shi ake nufi da hijabi a wajen malaman luga.
Luga. Na'am.
Misali, za a iya cewa imra'atun mahjuba, misali mace lulluɓaɓɓiya, ma'ana ta suturta jikinta ba a ganinta.
Lulluɓaɓɓiya. Na'am.
To, duk inda ya zama ko kuma a ce abu, abin da ya raba tsakanin abu biyu ba a ganinsa, kamar misali mu ce katanga.
na gida haka misali.
Eh.
Kin ga kamar mutum yana baya haka, ai ba zai ga abin da yake ciki ba.
Ba zai ga abin da yake ciki ba, na'am.
To ya suturtu, na waje ba zai ga na ciki ba, na ciki haka ba zai ga na waje ba.
Na waje ba.
Wannan abin da ya ratsa tsakaninsu to shi ma shamaki, yauwa, kamar mu ce shamaki.
Ya zama shamaki a tsakaninsu. Na'am.
To shi ma wannan yana da ma'anan hijabi a wajen malaman lugha.
Na'am. Mhm.
To sannan a ma'anan hijabi a cikin Alƙur'anin kanshi ya zo da ma'anan lugha ɗin.
Na'am.
Akwai wasu ayoyi na Alƙur'ani wanda idan muka duba za mu ga sun zo da ma'anan hijabi, amma kuma hijabi suke nufi da ma'anan lugha, ba da ma'anan hijabi a shari'ance ba.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
So kamar idan muka duba cikin Suratu Fussilat, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa min bainina wa bainika hijabun.
Mm. Na'am.
A tsakaninmu da kai, da mu da kai akwai wani shamaki.
Na'am.
To hijabun a nan sai ya zo da ma'anan shi ma shamakin. Kun ga kenan kamar cewa yanda muka faɗa a baya, yauwa, malaman lugha yanda suka kawo, to a Alƙur'ani ma gashi ya zo da irin wannan fassara.
Na'am. Malaman lugha yanda suka kawo. Na'am. Irin wannan fassara, na'am.
Ma'ana wa min bainina wa bainika hijabun, a tsakaninmu da kai akwai wani shamaki.
Na'am.
Ma'ana wani abu ne da ya raba tsakaninmu ba ma ganin juna.
Na'am.
To a cikin Alƙur'ani idan muka sake dubawa ya zo a cikin Suratu Sad, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin ƙissan Annabi Sulaiman, yake cewa hatta tawarat bil hijab, har sai ta suturtu daga ta ɓoye a bayan shamaki.
Na'am. Na'am.
A nan wajen an suturta, an sufanta faɗuwar rana a matsayin hijabi.
Na'am. Mm. Hijabi, na'am.
Rana ta hudo sanda za ta faɗa a daina ganinta, to wannan ma shi ma hijabi ne, kamar ta ɓuya daga ganinmu, ya zama lokacin ta faɗi ba za mu iya ganinta ba, to ita ma a nan an sufanta ta da ma'anan hijabi.
Mm. Mm. Daga ganinta, na'am. Na'am.
So duk malaman lugha sun kawo, to a Alƙur'ani ma mun ga cewa wannan ayoyin sun zo da kalman hijab amma kuma da ma'ana na mene, da ma'ana na lugha.
Na lugha. Na'am.
To idan muka dudduba za mu ga yana nufin dai shamaki, kamar a ce abu an sha makance shi ba a ganin shi.
Abu da ya faru. Na'am.
Kamar misali idan muka ɗauki misalin ɗaki ne haka, ina nan na shiga cikin ɗaki na saki labule misali, to ranan da ya hudo ni ina ɗaki ina cikin inuwa, to ba zan iya ganin wannan ranan kai tsaye ba.
Mhm. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Kin ga kenan misali za mu ce a wani abu ya katange mu tsakaninmu da rana, ina cikin ɗaki ba a ganina.
Da rana. Na'am.
Ko kuma misali a ce in rufe ƙofa.
Eh.
In na rufe ƙofa kin ga misali kaman yauwa ya zama hijabi tsakaninmu da na waje, ba zai iya ganin mu ba.
Wannan ƙofar ta zama hijabi tsakaninmu da, na'am. Na'am.
To wannan duk ma'anonin hijabi ne amma da ma'ana na a mahangan malamai na lugha.
Lugha. Na lugha, na'am.
To duk inda muka duba wannan za mu ga duk yana nufin kenan dai wani abu ne dai da ake so a ce yana suturce, yana lulluɓe ko katanga a tsakaninku, ba za a iya ganin shi kai tsaye ba.
Na'am. Na'am.
To shi ne hijabi a wajen malaman lugha.
Malaman lugha.
Sannan a cikin Surat Maryam ma Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana fattakhazat min dunihim hijaban.
Na'am.
To a nan shi ma hijaban ma'ana satiran, ma'ana sutura.
Na'am.
Idan muka duba shi ma a nan ya zo da ma'anan sutura, ma'ana abu dai yana lulluɓe ba a gan shi ba.
Sutura ce, na'am. Na'am.
To duk za mu ga cewa wannan hijabi duk ya zo da ma'anan dai duka in muka duba a dunƙule za mu ga cewa yana da ma'ana na abu an suturce shi.
Na'am. An suturce shi, na'am.
So kamar misali akwai a cikin cikinmu akwai abin da ya raba tsakaninmu da mi'ida, ma'ana uwar hanji da ake cewa da Hausa ko.
Mm. Na'am. Eh.
So shi wannan abin da ya raba tsakaninmu da shi ana kiran shi da hijab. Ma'ana ya raba tsakanin zuciya da uwar hanji.
Mhm. Da uwar hanji.
To shi wannan abin ana kiran shi da hijab.
Da hijabi, na'am.
To saboda mene ba a haɗe suke ba, akwai wani abu da ya zo ya raba tsakaninsu, yauwa, sai ya zama shi ma hijab.
Mm. Ya zama shiga tsakaninsu. Na'am. Mm.
To wannan kenan. Sannan idan muka duba akwai wasiƙa da Imam Ali alayhi salam ya rubuta wa Malik Ashtar, yake kawowa cewa yake ce masa fala tutilanna ihtijabaka fi ra'iyatik.
Na'am. Na'am.
Kada ka tsawaita Hijabinka, ma'ana kada ka tsawaita suturtuwanka a cikin abin da kake kiwata ko kuma abin da kake jagoranta.
Na'am. Na'am.
Ma'ana Imam Ali nan yana so ya ce masa kada ya zama a tsakaninka da mutanen da kake jagoranta akwai wani fasila mai tsayi, yauwa, ya zama kana ɓuya ba sa ganin ka.
Abu da ya zama ya shiga tsakaninku. Na'am. Mm.
Misali in suna da wani tambayoyi na addini ba za su gan ka ba bare su yi maka, kana zaune ko da yaushe cikin gida ko kuma dai wajen da ba za ka iya ganin ka.
Mm. Mm. To malama, kamar ma yanda kika kawo wannan hadisin, sai ya ƙara daga cikin kalamomin malamai suke cewa duk abin da kake son ka jagoranta ya zamto cewa kana cikin su ne.
Na'am. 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 Yauwa, ya zama na'am.
To wannan jagorancin shine zai zamto ya tafi yanda yake.
Eh, tabbas.
Ace hatta abin da yake ƙanana, kamar irin zaman makoki da ake ana raba abinci da mai, ace hatta cikin wannan dafa abincin ka shiga a yi da kai.
Mm. Na'am. Na'am, na'am.
To shine zai sa ka zamto cewa ka iya mudiriya ɗin wannan abin da kake yauwa kake mas'uliya ɗinsa, wala Allah mutane ne ko wani gari ne ko wani ƙaumi ne ko wata abu.
Yauwa, ka iya jagorancin wajen. Na'am, tabbas. Mm. Mm.
Na'am.
Tabbas. Wannan zai sa mutane ka jawo su a jiki, ya zama kana sanin matsalolinsu.
Na'am.
Idan suna da matsala na hukuncin addini ko wani matsala na zamantakewa, zai zama suna tare da kai ko da yaushe, za su iya faɗa maka matsalolinsu.
Eh. Na'am. Mm. Sannan za su gani daga gare ka.
Yauwa, za su gani da kuma ga gare ka, saboda shi shugaba dama ko da yaushe ana so ya zama na kowa ne.
Na'am. Na'am.
Ya zama yana tare da jama'an shi, ya san meye matsalolinsu saboda ya san hanyar da zai magance su.
Mm. Na'am.
To Imam Ali ke ce ma Maliki Ashtar ka kasance cikin mutane, kada ka yi nisa da su ta yanda nisan da kai da su zai zama cewa akwai tazara, akwai wani hijabi ta yanda su ba za ka san matsalolinsu ba, ba za ka san halin da suke rayuwa ba, su ma ba za su san halin da kake ciki ba.
Mm. Wani hijabi da zai shiga tsakaninku. Ne su ma. Na'am. Na'am.
To sai Imam Ali ya ce kada ka tsawaita wannan.
Mm.
To ihtijabaka a nan na maganar Imam Ali ya zo da ma'anan suturtuwa ko kuma a ce ka ɓoye a daina ganinka.
Na'am. Na'am. Mm.
To idan muka ɗauko wannan ma'anonin za mu ga cewa dai ita hijabi a mahanga na malaman luga yana nufin a suturta abu, a rufe shi, a daina ganin shi daga a bayyane.
Na'am. A bayyane.
Na'am.
Na'am.
To wannan kenan ma'anan hijabi kenan a wajen malaman luga.
Mm. Malaman lugha. Na'am.
To sai mu zo ma'anan hijabi a shari'ar musulunci.
Na'am.
Shari'ar musulunci ya kawo mana ma'ana na hijabi.
Na'am.
Malamanmu sun kawo ma'anan hijabi da cewa ita hijabi a shari'ar musulunci shine mace ta suturce duka jikinta, ya zama babu lokacin da za ta cuɗanya da maza, ya zama ta suturta jikinta ga barin kallon wanda ba muharraminta ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ma'ana wanda bai halasta ya ga jikinta ba, kada ya ga jikinta.
Na'am. Na'am.
To wannan shine ma'anan hijabi a dunƙule a shari'ar musulunci. Ya zama cewa mace ta suturta jikinta, ta kuma ya zama bata yi ado ba ga barin kallon wanda ba muharraminta ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan muka duba za mu ga addinin musulunci yana so ya kiyaye mutuncin mace. Da ya ce ta suturta jikinta, duk wanda ya zama ba muharraminta ba bai kamata ya ga jikinta ba, to kada ta bari ya ga jikinta, kada kuma ta yi ado.
Mace, na'am. Na'am. Na'am.
To wannan shine a dunƙule hijabi a shari'ar musulunci.
Musulunci. Na'am.
To da muka ce mace ta rufe jikinta, kada ta bari wani ya ga jikinta, kada ta yi ado bare wani ya gani wanda ba muharraminta ba bai kamata ya gani ba.
Mm. Kada ta yi ado. Mm. Na'am. Mm.
To a nan ba ana nufin cewa duka jikinta ba ne.
Na'am.
Idan muka ce jiki zai iya ɗaukan fuska, hannu, yauwa.
Ko ina. Mm.
To a shari'ar musulunci da musulunci ya ce yauwa, kawai ya ce a rufe abu.
Kaman kuma kin ga fassarar lugga da ya kawo ai bai haddade ba, kawai ya ce yauwa rufe abu ne.
Duk abin da aka rufe shi sunansa hijabi.
Matsala. Na'am.
To amma kuma musulunci mun ga yana da bambanci da ma'ana na luga.
Na'am.
Yana da ma'anan a rufe abu, amma kuma ba duka abun ba.
Yan a rufe abu. Na'am, tare da haddi.
Yauwa, musulunci sai ya kawo mana iyakan wuraren da ya kamata mace ta rufe.
Akwai haddi da ya masa. Na'am.
Za a kira ta wannan macen ta sanya hijabi.
Hijabi.
To wuraren da bai kamata ya kamata a gani a jikin mace da inda bai kamata a gani ba, za mu kawo nan gaba insha Allahu a waje da ake kira da hududul hijab, ma'ana iyakoki na hijabi.
Na'am. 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 Na'am.
Shari'ar musulunci da ya zo ya sanya mana iyakoki na hijabi, ma'ana mace ta rufe nan, nan idan ba ta rufe ba babu matsala.
Na'am.
To wannan za mu yi bayanin shi a nan gaba.
Eh. Na'am.
Ma'ana a dunƙule dai idan muka duba za mu ga cewa ma'anan hijabi a shari'ar musulunci yana nufin mace ta rufe duka jikinta, sannan kuma bayan ta rufe jikin nata, inda aka ce ta bayyana, wanda za mu yi magana a nan gaba, kada ya zama yana da ado.
Na'am.
Ta yanda shi ma gashi dai zai zama jiki a rufe ne, amma kuma inda aka ce a bayyana fa, in ya zama akwai wani ado, zai zama shi ma dai wani abu ne da bai dace ba a shari'ar musulunci.
Na'am. Eh. Ado. Na'am.
To insha Allahu nan gaba za mu yi bayani akan wuraren da idan ba ta rufe ba babu matsala, sannan kuma ado ɗin ma bai kamata ta bayyanar da shi ba a wuraren da ya halasta ta buɗe ɗin.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. Sannan shi yasa koyarwar addinin musulunci ya ɗauki matakai wajen baiwa mace kariya na cewa ta sanya hijabi.
Na'am. Hijabi.
Idan muka duba za mu ga addinin musulunci addini ne da ya zo mana da ya kawo ma mace ‘yanci na ta rufe jikinta, ta suturta jikinta ga barin kallon wani wanda bai halasta ya kalle ta ba.
Na'am. Na'am.
To za mu ga cewa
Kenan kamar wani karamci ne addini ya baiwa mace.
karamci ne ƙwarai, karamci ne da girmamawa da daraja ‘ya mace.
Na'am. Na'am.
Addini ya sanya mata wannan doka, ya ce ta sanya hijabi.
Ya sa mata. Na'am.
To za mu ga cewa wannan zai kare mutuncinta, zai kiyaye ta daga shiga wani haɗari da wani abin da bai kamata ba.
Na'am. Na'am.
To idan muka ga cewa wannan mace ta suturta jikinta, ta rufe adonta, za mu ga cewa lallai addinin musulunci da ya ce haka akwai hikima a ciki.
Na'am.
Saboda ita mace yanayin halittan da Allah ya yi mata tana da buƙatan wannan.
Na'am.
Tana da buƙatan ya zama ta suturta jikinta ga barin kallon wanda bai kamata ya kalle ta ba.
Kinta. Na'am.
To shi ya sa ma addinin musulunci ke cewa mace idan ta ga wani wanda ba muharraminta ba ta kau da idonta, ma'ana ta rufe idonta, ma'ana ta kau da ganinta. Shi ma namijin aka ce mai haka.
Gare shi.
Duk wacce ba muharraman shi ba bai halasta ya kalle ta ba, ya kau da ganinsa a kanta.
Na'am. Ganinsa a kanta.
Ita ma macen addinin musulunci ya ce mata ita ma ta kau da ganinta a wannan namiji ɗin da bai halasta ta gan shi ba.
Na'am. Na'am.
So idan muka duba za mu ga cewa addinin musulunci ya kawo mana wannan ne domin ya kiyaye mutuncinmu.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya kawo ayoyi da dama da suke magana akan wannan mas'aloli ɗin da hadisai daga Imam alaihimussalam.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu za mu kawo su nan gaba wanda suke magana akan hijabi ɗin da kuma mace ya ya kamata ta yi, ya ya kamata ta sa, in ta sa ɗin ma ya ya kamata ta yi lokacin da za ta haɗu da maza wa'anda bai halasta su ganta ba, ya ya kamata ta yi.
Na'am. Ta saka hijabi, na'am. Na'am. Su ganta ba.
Haka shi ma addinin musulunci namiji ɗin aka ce masa lokacin da ka haɗu da mace wacce bai kamata ka ganta ba, ita ma kai ma ga yanda ya kamata ka yi.
Na'am. Na'am.
Saboda mene? Kowanne ya zama an kiyaye masa mutuncinsa, kuma kowanne ya zama ya tsaya iyaka inda addinin musulunci ya sanya masa.
Haddinsa. Na'am. Inda Allah. Na'am. Na'am.
So idan muka duba za mu ga cewa shi hijabi da ma'anar luga da muka faɗa a baya da kuma ma'ana na malamai mu na istilahi, za mu ga cewa yana da bambanci.
Na'am. Na'am.
Shi kawai wancan ba a ce kallo ba, ba a ce ga iyakan da za a rufe ba, kawai dai a rufe.
Na'am. Eh. Rufe ba. Na'am.
Amma kuma shi a ma'ana na istilahi sai aka ce a'a, ga inda za a rufe, ga inda bai kamata a rufe ba, kallo ma ga bai kamata a yi ba, ga yanda za a yi.
Na'am. Eh. Na'am. Ga yanda za ka yi. Na'am.
Insha Allahu duka nan gaba za mu kawo wannan abu ɗin, za mu kawo ayoyin da suke magana akan shi hijabi ɗin, sannan kuma za mu kawo hadisai daga a'imma alaihimussalam, sannan kuma za mu kawo ra'ayoyin malamanmu mujtahidai da suka yi magana akan hijabi ɗin, ga yanda ya kamata mace ta yi, ga inda ya kamata ta rufe, ga inda bai kamata ta rufe ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma shi ma namijin, macen da ba muharramansa ba bai kamata ya kalle ta ba, da duk wannan shari'a ta kawo mana su komai daki da daki.
Na'am.
Shari'ar musulunci ta kawo mana su, ta ce mana ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da bai kamata mu yi ba.
Na'am.
In kuma cuɗanya ne za ta fita misali, za ta iya haɗuwa da maza, ga irin shigan da ya kamata ta yi.
Mm. Eh.
To duk addini ya kawo mana wannan.
Mm. Na'am, saboda daman shi za mu ga cewa musulunci addini ne da yake kammalalle.
Ƙwarai.
Addini ne da bai bar komai ba.
Na'am.
Kowane kalan abu, hatta ijiyan takalmi addini ya yi magana a kansa, yanda in za ka shiga gida ko ka shiga wani waje za ka ije takalminka, hatta shi addini bai bari ba.
Na'am. Na'am.
Kai duk wani abin da muke tunani ko ma ba zai kai ga tunaninmu ba, addinin musulunci ya yi magana a kansa, ya kuma faɗi mana yaya za mu yi.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan malamai na waɗanda suka yi bincike ko kuma ma'asumin alaihim salam da bayan manzon Allah suka yi ta rubuce-rubuce, mun ga cewa an muka duba muka shiga cikin waɗannan littafan nasu za mu ga cewa komai sun bayyanar mana.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
Sannan haka Ƙur'ani ma idan mu koma cikinsa za mu ga cewa a ijimalance Ƙur'ani komai ya faɗe shi, sai dai taƙaitawan mu da ya zamto cewa gashi Ƙur'anin namu ne, rahama ne da Allah ya ka ba mu, amma sai mu sake shi ma yanzu hatta garb sun fi mu amfani da shi.
Sosai. Sosai. Na'am. Tabbas. Mm. Na'am. Mm.
Za mu ga duk wani ci gaba su suke shiga cikin Ƙur'ani su binciko su kawo mana, kuma mu mu siya da kuɗaɗenmu da lokutanmu da yauwa tun.
Sosai. Ƙwarai. Su kawo mana. Mm, sosai. Alhalin mu addinin mu da ya zo bai bar mana komai ba. Komai ya kawo mana a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Sai ya zama ba ma bin ma'anoninsa, ba ma sanin me yake, me ya ƙunsa.
Ya ƙunsa, na'am.
Kawai sai ya zama su wa'ancan wanda ma ba addini, ba su da addinin musulunci.
Eh. Na'am.
Amma kuma sun san cewa mene Ƙur'ani ya kawo wannan duk abubuwan da ɗan adam yake buƙata.
Eh, sukan shiga su yi bincike a kansa.
Ƙwarai. To idan muka duba za mu ga cewa lallai koyarwar addinin musulunci bai bar mana komai ba.
Na'am.
Da ya kawo mana wannan yana so ne ya zama kowanne yana da haddi, mace tana da iyaka, shi ma namiji akwai iyakan abin da Allah ya haddade masa na cewa ga yanda ya kamata ya yi in ya haɗu da mace wacce ba muharramansa ba.
Na'am. Iyaka. Na'am.
To idan muka duba za mu ga cewa addinin musulunci bai bar mana komai ba ta wannan fannin. Ya kawo mana ayoyi, ya kawo Manzo sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait alaihi salam sun kawo mana ruwayoyi ga yanda ya kamata ku yi, ga yanda bai kamata ku yi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
So za mu ga cewa addinin musulunci addini ne kammalalle kuma mai son kamala.
Na'am. Na'am.
Saboda kamalan addinin musulunci ya sa yake so mace ita ma ta zama kammalalliya.
Na'am.
Ya ba ta ‘yancinta na cewa ta sanya hijabi.
Na'am. Hijabi. Na'am.
Wannan hijabi da ake cewa a sanya ba wai ana cewa an takura mace ba ne, yauwa, ‘yanci ne na mata.
Kenan shi wani 'yanci ne ma na mace hijabi. Na'am.
Yanzu kamar misali ko yaro ne ƙarami, yarinya, yaro, wanda ma bai san ma'anan hijabin ba, bata san ma'anan hijabi ba.
Na'am. Na'am. Eh.
Ki kawo mata alawa haka misali, ɗaya yana rufe, yana ta ƙyalƙyali misali ya yi kyau, ɗaya kuma a buɗe ƙila duk ya bushe ya.
Eh. Ɗaya yana. Na'am. Mm.
Idan muka ajiye ma yara wanne za su zaɓa?
Mai ƙyalli za su zaɓa.
Mai ƙyalƙyalin nan za su zaɓa saboda mene?
Eh.
Wani abu ne,
Duk da kuma za mu ga yara suna son alawa, amma duk da haka sai sun tsaya sun yi duƙƙa.
yauwa, amma in muka ba su zaɓi za su tsaya su gani da kyau su ce wannan fa mai ƙyalƙyalin nan ba su san ma wani kala ne a ciki ba.
Na'am. Eh. Eh.
Suna so su ga cewa shi fa wannan da yake rufen suke so su ɗauka.
Wanda yake rufe. Na'am.
Za mu ga cewa to kenan a fiɗiran ɗan adam yana son abu wanda yake a suturce.
Na'am. Na'am.
Ya zama duk abin da ya gani ba wai ya gan shi ne, duk abin da ya gani a buɗe misali haka ba zai ji sha'awan shi kamar wani abu ne za a ce an masa lulluɓi, an masa kwalliya, bai san ma me a ciki ba.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Idan muka duba kyaututtuka misali yaro ya yi na ɗaya a makaranta ko na biyu, za ki ga cewa an ba da kyauta ne a wani abu a lulluɓe.
Na'am. Eh. An rufe. Na'am.
To yaro zai ƙosa ya je gida don ya ga menene a cikin wannan abun, wannan abun da aka rufe.
Na'am. Da menene a cikin wannan abu? Sannan kuma za mu ga cewa haddin darajan shi ma bai san iyakan ina ne ba.
Yauwa, bai sani ba.
Kawai dai yana son ya je ne ya ga wannan, amma da zaka tambaye shi ka ce mishi yanzu a rufe wannan abun da yake rufe, haddin darajansa ya yake, shi ma zai ce maka bai sani ba.
Mhm. Eh, menene? Mm, bai sani ba. Amma kuma me yasa yake shauƙin wannan abun?
Na'am.
Saboda ya san wannan abun dai da aka lulluɓe shi wani abu ne mai daraja, wani abu ne wanda ake so a karrama shi da wannan abun.
Na'am. Na'am.
So zai sa masa shauƙin abun, zai sa masa son abun, ya ƙosa ma ya je ya buɗe ya ga wannan abun.
Na'am. Na'am. Na'am.
So idan muka duba za mu ga cewa a fitira ta ɗan adam yana son abu wanda yake a suturce.
Na'am. Na'am.
Ba Ko mene ya zama.
Afuwan malama, kar mu katse ku kuma dai za mu je ɗan hutun rabin lokaci, insha Allahu in mu dawo za mu ji daga bakin ku.
Na'am.
Masu kallon mu, kun dai ji yanda malama tamu ta fara ɗebo mana bahasosi. Idan kuka duba za ku ga cewa cike take da bahasosi masu yawa, kuma mun ji yanda ta fassara mana hijabi a lugance, sannan kuma a ɓangaren istilahin shi ya yake, sannan me ya ƙunsa. Kuma mun ji yadda ta kawo mana ayoyin Ƙur'ani ba ɗaya ba ba biyu ba, yanda za mu duba mu ga cewa lalle matsalan mai mahimmanci ne. Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a kansa ba waje ɗaya ba ba biyu ba a cikin Alƙur'ani mai girma. To insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mun dai ji shimfiɗar da malama ta mana dangane da matsala ɗin na hijabi. Insha Allahu za mu koma wajen malaman mu ji. Malama, ko kina da wani ƙarin bayani akan shimfiɗan da ke? Idan kuma babu, muna da waɗansu sauran tambayoyin da suke jiran ku.
Na'am.
Mu je tambaya kenan.
Na'am.
To insha Allahu, me yasa addinin Musulunci ya wajabta ma mace sanya hijabi banda maza?
Na'am. So idan muka duba a nan za mu ga addinin Musulunci da ya zo sai ya ce mace ta sanya hijabi.
Na'am.
Bai ce namiji ya sanya hijabi ba.
Ya sanya hijabi ba. Na'am.
Duk da za mu ga cewa hukuncin addinin ba a kan mace kaɗai yake ba.
Na'am.
Ya shafi maza kuma shi ma kau da ido ɗin da Alƙur'ani ya magana a kai da rashin kallon abin da ba muharrami ba duka ya shafi ɓangarorin biyu.
Da mata. Eh.
Ya shafi maza, ya shafi mata.
Na'am. Maza da mata.
To amma kuma da addinin Musulunci ya zo sai ya ce mace ita ce za ta sanya hijabi.
Na'am. Na'am.
To menene hikimar yin haka?
Na'am.
Idan muka duba za mu ga cewa yanayin halitta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ‘ya mace, ita ‘ya mace tana da son ado, tana da son bayyanar da ado.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a yanayin ita kanta ado ce, ita kanta mace ado ce.
Ita kanta ma ya kira ta a wani wajen, yauwa, na'am. Na'am.
Idan muka duba za mu ga yanayin halittar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ‘ya mace tana baibaye da ado.
Na'am.
Ita kanta ɗin ado ce mace.
Na'am.
So idan muka duba wannan za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki akwai hikiman da ya sa ya ce mace ta sanya hijabi, saboda ita tana sifantuwa ne da ado.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk inda mace take tana so ta ga ta yi abin da za ta ƙawatar, zai zama ta yi ado, ta yi kwalliya.
Na'am. Na'am.
Shi kuma saɓanin ɗa namiji.
Na'am.
So idan muka ga wannan za mu ga cewa wani abu ne da addinin Musulunci ya san da haka, ya sa mace ta sanya hijabi saboda shi wannan ado ɗin da take son yi ta lulluɓe shi, akwai kuma inda addinin Musulunci ya kawo ya ce babu laifi ta bayyana shi.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
So idan muka duba wannan yanayin halitta na ‘ya mace yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta, za mu ga cewa ita ado ce, yawwa, wannan ado ɗin ta suturta shi.
Eh. Ya halicce ta ado, sai kuma ya ce ta suturce jikin, ta suturta wannan ado ɗin. Na'am. Na'am.
Akwai abin da Allah ya kawo nan gaba ya ce a wannan wajen ta bayyana adonta yanda take so, za mu kawo.
Na'am. Eh.
To idan muka duba za mu ga ita kuma ‘ya mace tana da son mallakan zuciya, zukata, ma'ana ita duk inda take tana so ya zama an juya zuwa gare ta.
Na'am. Eh. Na'am.
Ma'ana tana son ta mallaki zukata.
Eh.
So saboda irin wannan yanayi na halitta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mata.
Na nata. Na'am. To kuma sannan Allah ma subhanahu wata'ala ya ba ta shi wannan zuciya. In muka duba muka gani, Allah ya ba daga cikin hikimomi da Allah ya kai mana, sai ba manzon rahama mace.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma sai ya ka zama a aikace mun ga yadda manzon Allah ya mu'amala da diyarsa mace, sannan kuma mun ga irin rubutoci da hadisosi da abubuwa da ya mana ishara a kansu ga mace, yake cewa gida in kana da maza da mata, idan ka sai musu abu za ka ba su, ba yana nufin ka bambanta su ba, amma in ka siyo abu za ka ba su, to ka fara ba ma mace, wala Allah ita ce karama koko ita ce babba, sabida me wannan mallakan zuciyar kenan da kika yi magana a kansa.
Mm. Mm. Tabbas. Mm. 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 Mallakan, yawwa, yawwa. To idan muka duba za mu ga cewa ita mace ko da yaushe tana so ta ga ta mallaki zuciya.
Na'am.
To wannan abin ya sanya ita ma idan tana so ta ga ta yi ƙawa, ta yi ado, ya zama wannan adon da za ta yi shi zai sa ta mallaki zukata.
Na'am. Na'am.
Zukatan nan kuwa na maza kenan.
Eh.
Zai zama wannan adon da za ta yi duk inda aka ganta da wannan adon za ki ga an karkata ya zuwa gare ta.
Eh. Zuwa gare ta. Na'am.
So shi kuma wannan karkatan da za a yi zuwa ga gare ta zai iya janyo wata fitinar.
Na'am. Na'am.
Zai iya saɓa, za a iya yin abin da zai saɓa ma shari'ar musulunci.
Zai saɓa ma shari'ar musulunci. Na'am.
To shi yasa musulunci ya ce ta suturta. Wannan duka adon ta rufe shi.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya zama ba muharraminta ba bai kamata ya kalle ta ba, ta rufe shi.
Eh. Na'am.
Wanda za mu ga saɓanin wannan ga maza.
Eh.
Su suna so su yi ado, amma kuma ba irin yanayin mace ba.
Na'am. Na mace ba. Na'am.
To idan muka duba za mu ga lallai addinin musulunci yana da hikima da ya ce mace ta sanya hijabi.
Na'am.
Kada a ga wannan ado ɗin da ƙawa ɗin da take so ta yi, duk ta rufe shi ta suturta shi.
Eh. Na'am.
Kada ta bayyanar da shi.
Daga cikin hikimar da addinin musulunci yake da shi kan suturan hijabi shine za mu ga duk inda aka yi sakaci da hijabi za mu ga fasadi ya yi yawa.
Na'am. Na'am, ƙwarai.
Rashin nizami ya yi yawa a wajen.
Na'am. Na'am.
Kuma za mu ga cewa duk wani irin abu da suke da shi za mu ga cewa har gobe a ƙasa suke.
Mm, ƙwarai.
Ba su da ci gaba kamar irin wajen da yake da hijabi.
Mm.
Ko da a duniyance sun fi wasu abubuwa na alatu na rayuwa.
Sosai. Sosai.
Amma za mu ga inda akwai hijabi suna da nazam, suna da tsari.
Mm.
Kai da ba ma addinin musuluncin kake ba, in kaka gansu za ka ji kana sha'awar su.
Sosai. Sosai.
Za ka ji kana sha'awan ka zauna a wajen.
Sosai. Mm, ƙwarai.
Za ka ji cewa kana samun natsuwa a irin wannan wuraren.
Mm, sosai. Saboda mene? An kiyaye hijabi. To in muka duba za mu ga cewa wannan lallai addinin musulunci yana da hikima.
Na'am. Na'am.
Sannan shi ɗa namiji ba wai baya son ado ba ne.
Na'am.
Yana so ya ga ya yi shiga mai kyau, ya fito fefes, amma kuma yauwa zai yi tsafta ya goge kayansa ya fito fefes, amma kuma ba wai yana da son mallakan zuciya irin na namu na 'ya'ya mata ba.
Eh, ya tsaftace jikinsa. Na'am. Eh. Na'am. Mm, mace ba. Na'am.
To shi yasa addinin musulunci ya ce ta suturta wannan adon. Kada ta bayyana shi.
Na'am.
Kada ta bari wani wanda ba muharraminta ba ya ganta.
Na'am. Na'am. Ya ganta.
To addinin musulunci da yayi wannan yana so ya ba wa mace kariya.
Na'am. Na'am.
Ya ba ta kariya ta yanda zai zama ba za ta faɗa ga halaka ba.
Na'am.
Aka ce mata ta sanya hijabi. Zai zama wannan in ta yi wannan abun ba za ta faɗa ga halaka ba kuma za ta samu kariya.
Na'am. Na'am.
Ko da yaushe in tana sanye da hijabi za ta samu kariya.
Na'am.
Ba za ta faɗa ga halaka ba, sannan kuma ba za ta sanya wasu su faɗa ga halaka ba.
Na'am.
Saboda idan misali, alal misali ta fito ba hijabi, ta yi ado, ta bayyana adonta.
Eh, taka bayyana adonta. Na'am.
Tabbas saboda tana da mallakar zuciya za ta jawo hankalin wasu mazaje ɗin ta yanda za a iya saɓa ma shari'ar musulunci.
Mm. Na'am. Na'am.
To shari'ar musulunci sai ce ta suturta kan ma ta yi adon.
Mm. Na'am. Na'am.
Bare ma ta karkato da zukatan wasu zuwa gare ta.
Eh, da zukatan. Na'am, su faɗa ga fitina.
To za mu ga cewa shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa duk inda mace ta ga wani wanda ba muharraminta ba, ko ba ta yi adon ba ta suturta jikinta, ta kau da idonta, ta kau da ganinta.
Na'am. Eh.
Haka shi ma aka ce ya kau da ganinsa. To duk wannan addinin musulunci yana so ne ya kare mutuncin 'ya mace.
Na'am. Na'am.
Ya zama tana da labule, akwai wani labule, akwai wani shamaki a tsakaninta da wasu mazajen da bai kamata su ganta ba, wanda ba muharramanta ba.
Na'am. Da ba. Na'am. Na'am.
So idan muka duba za mu ga wannan lallai yana da muhimmanci a addinin musulunci cewa mace ta sanya hijabi. Za mu ga cewa lallai idan muka duba za mu ga eh lallai ma namiji ma bai kamata ya sa hijabi ba.
Na'am.
Za mu ga cewa mace ce ya kamata ta sa hijabi saboda wannan sifofin da take da shi da kuma yanayin wannan halitta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mata.
Na'am. Ya kamata ta sa hijabi. Da take da su. Na'am. Da Allah. Na'am.
So za mu ga cewa lallai wannan idan muka duba za mu ga cewa hijabi yana da matuƙar muhimmanci, zai kuma ba ta kariya daga matsala da kuma farmaki na wasu zukata da kuma faɗa wa ga halaka da kuma yin abin da bai dace ba.
Na'am. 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 Na'am.
So duk in muka duba wannan za mu ga cewa eh lallai addinin musulunci addini ne mai hikima, addini ne mai ba ma mata 'yancinsu na cewa su suturta jikinsu ga barin kallon wannan wanda bai kamata ya kalle su ba.
Na'am. Na'am. Mm. Bai kalle su ba. Na'am.
Na'am. So idan muka duba za mu ga cewa mace ta sanya hijabi, ta lulluɓe jikinta ya zama babu wani Wanda yake kallonta wanda bai kamata ya kalle ta ba, ma'ana wanda ba muharraminta ba.
Na'am. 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 Muharraminta ba.
Idan muka duba za mu ga cewa akwai hikimar Allah a ciki.
Na'am.
Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mace ta yi aure, wani lokaci in yayi za ta yi aure.
Eh. Na'am.
To wannan hikima na addinin Musuluncin ya zama kin ga kenan a waje tana da hijabi, ba wani wanda zai ganta.
Eh. Eh.
To kuma sai Allah ya kawo wannan alaƙa ta zamantakewa na aure tsakaninta da mijinta.
Na'am. Eh. Kenan bayan Allah ta'ala ya kira mace ga cewa ado ce, ya kira ta akan cewa kuma ta lulluɓe, sai ya zamto cewa to bai takura mata ya ce kar ta bayyana, saboda yanzu kamar yanzu ya bata wani kyauta ne da wani ni'ima, sai kuma ya ce to ta lulluɓe shi ga baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Yawwa. Saboda dama adon dan wa take, yawwa.
To za ta ga tambaya ko kai ne zai zo maka cewa sai a ce an baka wannan kyauta ne kuma kar ka buɗe shi, za ka ji ba daɗi ko da kana murna kana shauƙin cewa kyau.
Na'am. Eh, to me yasa? Ƙwarai. Yawwa. Eh, ƙwarai.
To sai ya kawo mata wani waje ko wani haddi da yake son ta bayyana wannan adon nata a nan wajajen.
Yawwa. Da yake so. Yawwa. Kuma ba ta da laifi, ba za ta samu zunubi ba, sai dai ma ta samu lada.
Na'am. Na'am.
To da ya zama Allah ya kawo alaƙa na zamantakewa tsakanin mata da miji, sai ya zama wannan lulluɓin da take yi ba wanda ya ga jikinta, ba wanda yake kallo, ma'ana ado ce ma lulluɓin nan, tana kamar tana cikin wani abu ne mai ƙyalƙyali, ba wanda zai iya gani sai wannan wanda alaƙa ta aure ya haɗa su, Allah ya haɗa su, Allah ya ce wannan wajen to babu laifi, za ta iya duk adon da za ta yi.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Dama idan muka duba za mu ga 'ya mace son mallakan zukata take.
Na'am.
To zukatan wa take so ta mallaka?
Eh. Yauwa, na'am.
To idan dama fitan da take yi, alal misali mace in ta fita ta yi ado babu hijabi, za mu ga cewa yawanci waye take so ya kalle ta?
Na'am. Na'am.
So take ta jawo hankalin zukatan maza su ta kallon adonta, ana ganin ta yi kyau.
Kal eh. Na'am.
To sai addinin Musulunci ya ce a'a, ki ajiye wannan adon naki.
Eh. Eh.
Akwai lokacin da za ki bayyana shi.
Da addini, na'am, shari'a ya bata cewa ta bayyana shi.
Shari'a ya baki dama za ki bayyana shi duk sanda kike so za ki bayyanar da wannan adon ga wanda zai kalla har ma ki samu lada.
Eh. Mm. Eh. Mm, na'am. Na'am.
So da shari'ar Musulunci ya kawo mana wannan, to za mu ga cewa lallai wannan suturta jikin zai yana ƙara danƙon alaƙa tsakanin mata da miji.
Na'am. Na'am. Eh.
Saboda alal misali tana waje ya ganta babu hijabi.
Har addinin Musulunci ma, afuwa malama, yake cewa, yake kawowa cewa ku koya ma 'ya'yanku yanda za su ƙawatar da wannan adon nasu.
Na'am. Na'am.
Ba ma wai iyakan adon da Allah ya ba su, a'a, ku ƙara taharruk ɗin shi ya ƙara nisa.
Na'am. Na'am.
Har ya kaka cewa yake cewa babban makaranta ne ka gina 'yarka mace, ko kuma idan lokaci ya yi ka samar da wani lokaci mai ɗan tsayi, wala Allah shekara ko watanni, na koya mata misali kaloli ya za ta yi ta haɗa su su ba da jalb mai kyau.
Mm. Sosai. Mm. Yawwa. Wani style mai kyau yanda zai
Yauwa, ya zamto ta yi in ma mallakan za ta yi ba wai kaɗan za ta yi ba, a'a, gaba ɗaya ne za ta mallake waɗannan adadin mutanen da a haddade mata a ce ta bayyana kwalliyanta gare su.
Sosai. Mm. Sosai. Mm. Mm. Mm.
Wala Allah mijinta ne ko yaranta ne ko kuma kowanne da irin yadda addini ya a ce to wannan wajibi ne gare ku iyaye, ba wai kira yake yi gare ku ba Musulunci, a ya ce wajibi ne gare ku iyaye ku koya ma 'ya'yanku mata yanda za su yi wannan ado ɗin, kuma yanda za su ƙara ƙawatar da shi, kama ga ka gyara gida, yanda za ta saka gida da ka ya shigo mai gida ya ce kai masha Allah, yau wata munasaba ne, ƙila ranar auren su ya zago, ƙila wata ranar haihuwar Sayyida Zahara ne, da ya shigo ma ya san cewa akwai wani abu na nishaɗi.
Mm. Yawwa, wanda za mu kawo. Na'am. Mm. Sosai. Mm. Sosai. Na'am. Yawwa. Yawwa. Mm. Yawwa. Zahara. Mm. Yawwa, akwai wani munasaba.
Na'am.
Shi yasa ake so 'ya'yanmu mata tun suna ƙanana ya zama muna sa musu wannan son abin.
Na'am. Eh.
Wata rana kawai a tsiri wannan kwalliyan.
Na'am, a cikin. Na'am.
Ya zama muna sa musu wannan abin kuma muna koya musu cewa misali yadda za su yi.
Na'am. Yadda za su yi, eh, na'am.
Mun ƙawata gida misali ranar wata munasaba an yi kwalliya.
Mm.
To bayan mun gama wannan, an gama wannan nishaɗi, an yi murna, za mu zaunar da su mu yi musu bayani.
Na'am. Eh. Eh.
Kun ga wannan kwalliyan? Kin ga wannan kwalliyan da ake yi?
Eh. Na'am.
To Allah Maɗaukakin Sarki ga yanda ya ce, ga yanda ya ce.
Mm.
Kin ga mu muna gida mun yi, amma kuma in za mu fita, kin ga wannan abin da za mu sa da wannan shafe-shafen da goge-gogen, ai ba za mu sa shi ba in za mu fita.
Na'am. Mun za mu fita, eh, muna na'am. Eh.
Za ta ce mama saboda me?
Na'am. Eh.
Za mu ce mata to kin ga addinin Musulunci ya ce kaza ne.
Eh.
Abin da ya sa ya hana kaza, kaza ne.
Mm. Na'am.
Kuma sai mu ga cewa eh lallai idan muka yi haka za a gina al'umma mai kyau, za a gina al'umma ingantacciya.
Na'am. Daman mun san cewa al'umman tana hannun mata ne.
Tana hannun mata. Idan aka samu mace ta gari, muka ba 'ya'yanmu mata tarbiyya ta gari, kamar mun gina al'umma ne.
Na'am. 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 Na'am.
Tarbiyyan 'ya mace mai kyau ingantacce kamar mun tarbiyyantar da al'umma ne, saboda za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta nan gaba.
Eh. Na'am. Tarbiyyar al'umma ne. Na'am. Eh.
Al'umman da take rayuwa, society da take rayuwa a ciki, su ma za ta ba su tarbiyya in dai muka yi musu tarbiyya na gari.
Na'am. Mm. Na'am. Eh. Da ana maganan cewa ko gida ya gurɓace kar ku cire tsammani.
Na'am. Na'am.
Daga cikin abin da ya ka zame muku wazifa a kanku shine ku je ku samo mace ta gari ku sa ta saboda ta wanke wannan gidan.
Yawwa, saboda wanke wannan dauɗan da yake ciki.
Eh, da yake cikin wannan gida ɗin kenan mace za ta iya wanke shi.
Yawwa, sosai. Sosai.
Yanda suka kasa na haka kuma ko da gida ya tafi cewa tsawon wani lokaci mai kyau ne, an san su da an faɗe su an san wannan gida ɗin daga iyayensu, kakanninsu, mene ɗinsu da ya wuce to mace in suka samo gurɓatacciya za ta iya gurɓata gidan, sai a ce ai daga kan yaran malam wane a wannan gida to ya zama cewa ba masu kyau ba ne.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Yawwa, haka zai ta tafiya. Yawwa, yawwa, zai ta tafiya. To shi ya sa mace ta gari kuma ta ba ma 'ya'yanta tarbiyya na gari, to wannan gina al'umma ne.
Na'am.
Gina al'umma muke yi gaba ɗaya. To shi yasa za mu ga cewa wannan alaƙa ta zamantakewa na aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ya ce lokacin za ta iya bayyanar da adonta.
Mm. Na'am. Na'am.
To me yasa idan za a yi auren ma kowa yana murna tsakanin mata da mijin kenan, ba su san junansu ba, kowa yana murna.
Eh. Eh, da ƴan uwa duk gabaki ɗaya kowa za mu ga, na'am.
Akwai wani alaƙa ta addini da za a sanya musu, akwai wata shari'a da za ta hau kansu, akwai wani abin da za ta iya bayyanarwa ga mijinta wanda a waje ba za ta bayyanar da wannan abun ba.
Da za a sanya, na'am. Na'am. Eh. Na'am.
To za mu ga cewa ashe akwai hikimar addinin Musulunci da ya ce macen ta ɓoye wannan adon nata, kada ta bari wani ya gani.
Na'am.
Ga kuma shi sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya ba ta dama nan zamantakewa gidanki ne, za ki kwalliya, shafa wancan, goge wancan.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Har a ce ma abin da a fi so kenan yawaita kwalliya ɗin.
Yawwa, abin da aka fi so kenan.
Na'am.
Mace tana cikin gidanta sai a ga a lallai akwai bambanci.
Eh.
Alal misali an ganta ko da yaushe a waje cikin hijabi, cikin hijabi.
Hijabi. Mm.
To duk randa tayi baƙuwa ta zo gidan nan nata ta ga kwalliyan nan sai a ce oh ashe dama in za a fita ne kaza.
Eh. Sai su gane. Na'am. Eh.
To dama shi koyarwar addinin Musulunci ya kawo mana hanyoyi na tarbiyya.
Na'am.
Akwai tarbiyyan da za mu yi a aikace, akwai wanda za mu yi a baki, yawwa, akwai wanda za mu yi a ishara ne ma.
Na'am. A baki, na'am. Na'am.
To duk wannan addinin Musulunci ya kawo mana su.
Na'am.
So idan muka duba cewa kansu a nan gaba za mu kawo cewa Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana su waye ya kamata bayan mijin nata ya ganta, su ganta, su ga wannan kwalliyan babu laifi.
Mm. Eh. Su ga kwalliyan nan. Na'am. Eh.
To idan muka duba za mu ga cewa shi ma wannan yana kyautata alaƙanta da familinta.
Na'am. Na'am. Ƴan waɗanda take rayuwa tare da su ke.
Kasantuwan cewa yawwa wanda take rayuwa da su ‘yan uwanta yana kyautata alaƙa tsakaninsu na cewa in ta fita wasu wanda ba su ba, ba za su iya ganin jikinta ba ko adonta.
Na'am. Na'am. Eh. Ganta ba. Na'am. Eh.
Sai su wa'annan wanda Allah ya halasta musu su gani.
Mm. Musu. Na'am.
To idan muka duba za mu ga cewa eh lallai addinin Musulunci addini ne mai hikima.
Kuma za mu mun san cewa daman ita zuciya ko da yaushe tana son abu mai kyau.
Yawwa, ba zuciyan da take son abu mara kyau.
Na'am.
Za mu ga cewa al'ada ce ta fitira, a fitiranmu ne ‘yan adam muna son abu mai kyau.
Ta eh. Na'am. Son mai kyau. Na'am.
To za mu ga cewa duk sanda muka bayyanar da ko wannan kyan a waje, tabbas ko za a ja zukata.
Na'am. Eh.
Duk wanda ya bayyanar da wannan abun a waje tabbas zai ja zukata, za a ga cewa eh wannan abu fa ya yi kyau.
Na'am. Na'am.
To a ɓoye sai addinin Musulunci kada ya ce kada ma mace ta bayyanar bare ta ja zukatan har kuma a je a samu har ta yaɗa fasadi a samu wani abin da bai kamata ba.
Mm. Na'am. Na'am. Har ta yaɗa fasadi. Na'am.
Sai addinin Musulunci ya ce a'a, ta ɓoye shi.
Na'am.
Akwai wajen da ya kamata ta bayyana shi.
Na'am. Ta bayyana shi.
So in muka duba za mu ga cewa addinin Musulunci ya kawo mana wannan abubuwa domin
To kenan yanzu in muka duba muka gani cewa za mu ga kenan Allah ta'ala bai take haƙƙin mata da ya ce su sanya wannan hijabi ɗin, kuma bai takure su ba.
ina ai shi ne ma babban, na'am,
Ga shi wannan sa hijabi, in muka duba muka ga za mu ga waɗansu sun fassara hijabi da cewa kamar wani takurawa ne ga mace a sa ta ta sa waɗannan kayayyakin gaba ɗaya ta yi ta ɗora, ta ɗora wancan, ta ɗora wannan, ta fita, har wasu sukan kira shi da cewa ma kaman buka, tana tafi kaman buka a cikin abun nan.
Na'am. Wani takura ne, yawwa. To wannan sam ba haka ba ne. Yawwa. Mm. Yawwa, to wannan tabbas ba haka ba ne.
Na'am.
Shi addinin Musulunci yana so ya samar ma mata 'yanci ne, ba wai ya hana su 'yancinsu ba, kamar yadda wasu wanda ba su waye ba za a ce rashin wayewa ne suke ganin cewa duk wacce za ta sa hijabi kamar ba ta waye ba.
Na'am. Eh. Eh. Mm. Eh.
To rashin sa hijabin shine rashin wayewa, saboda ta bayyana adonta, in ma auren ne za ta yi ma wanda ma zai aure ta ya gama ganin jikinta a waje, bai ganin kaman wani kyauta ce a lulluɓe.
Na'am. Eh. Eh. Gaba ɗaya zai zama cewa ƙimarta ta yi ƙasa.
Yawwa, ta yi ƙasa sosai.
Ko da za a ce za a samar da wannan auren da me, amma ƙimarta.
Yawwa, ƙimarta ta yi ƙasa ba kaman wacce ko da yaushe tana lulluɓe cikin hijabi ba, ba a ganin jikinta.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
To za mu ga cewa lallai akwai bambanci a tsakaninsu.
Na'am.
Sannan kuma idan ya zama mace tana sanya hijabi ko a wajen da take rayuwa, zai zama kuma alaƙarta da mutane wasu wanda ba muharramanta ba buɗaɗɗiyar alaƙa ba ce.
Na'am. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Alaƙa ce wacce take da iyaka.
Na'am.
Idan aka ce mace ba ta sanya hijabi alal misali, zai zama alaƙarta da kowa buɗaɗɗiyar alaƙa ce.
Eh. Na'am.
Zai zama ba za ta samu kyakkyawan alaƙa da mijinta ba a wajen zamantakewan aure, haka ma danginta ba za ta samu kyakkyawan alaƙa da su ba.
Eh da eh. Na'am. Eh. Alaƙa da su ba, na'am.
Saboda ita kanta za ta ji cewa to ai ba ta da wani ‘yanci, ba ta da wani ƙima, za ta ga cewa ba ta da wani abin da ta dogara da shi wanda shi ne kariyanta.
Ƙima da mutunci. Na'am. Na'am.
Saboda mene? Ko da yaushe a buɗe take kawai, kowa ma zai iya ganinta.
A buɗe take, na'am. Na'am.
To zai zama cewa kenan wannan alaƙa na aure da ake samu a tsakanin mata da miji ba za a same shi ba.
Eh. Na'am.
Saboda ko da yaushe ita a buɗe take, za ta fita yanda ta ga dama, ta sa kayan da ta ga dama.
Eh. Na'am.
To zai zama cewa kenan ba za a samu wannan cikakkiyar alaƙa ta zamantakewan aure ba. Ba za a samu cikakkiyar alaƙa tsakaninta da danginta ba.
Na'am.
So in muka duba wannan za mu ga cewa lallai addinin Musulunci da ya kawo wannan ya yi hikima.
Na'am.
Akwai hikima a cikin cewa mace ta sanya hijabi, duk sanda za ta fita sanya hijabi, sanda kuma za ki fita wajen wanda ba muharraminki ba ko ki kau da idonki ma kada ki kalle shi, sannan kuma shi ma ɗin kada ya kalli mace da bai kamata ya kalla ba.
Ta san, na'am. Na'am. Mm. Ki kau da idonki. Na'am. Mm. Mace da ba ma. Na'am. Malama, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Masu kallon mu, a nan lokaci ya kai mana halinsa, za mu tsaya daga nan a wannan rana. A wannan shirin namu na farko mun dai ji yadda malamin ta kawo mana menene hijabi a lugance, sannan kuma a cikin addininmu na Musulunci ya hijabi yake, ya kuma wa ya kamata a bayyana mishi adon shi. Mun ji kuma yadda ta kawo yadda za mu ga cewa aksariya ana tunanin cewa hijabi kawai ya ta'allaka da mata ne, ba wai ya ta'allaka da cewa mata da maza ba. A'a, ta bayyana mana cewa ya na maza yake wannan hijabi ɗin, ya kuma na mata yake. Na maza shine yake cewa idan lokacin da kaka haɗu da macen da take ba muharraman ka ba ne ko ba muhajjaba bace, ka kauda ganinka. Wannan kauda ganinka shine hijabinka na ɓangaren maza. Ita ma kuma aka kawo ɓangaren mata cewa baya ga hijabi da take da shi na sutura da ta sirta jikinta, bai wadata iyakan haka ba. A'a, in taka haɗu da wanda yake ba muharraminta ba ne, ita ma ta ƙara da wani hijabin da yake ƙari akan nata, ta kauda ganinta zuwa gare shi. Insha Allahu wani zaman za mu ji daga bakin malama wasu abubuwa kuma suka rage dangane da ita wannan matsala ɗin, saboda in muka dubi matsalar hijabi, matsala ce mai matuƙar muhimmanci mai kuma tsayi, sannan ta zo da hukunce-hukunce da dama a addinin Musulunci, yadda za mu ga cewa ita kanta malaman cikin shimfiɗanta ta ɗibo mana ayoyi da in mu je Alƙur'ani mu duba za mu ga cewa ba ɗaya ba ne ba biyu ba wanda sun yi magana ne akan hijabi sabida irin mahimmancinsa a addinin Musulunci da kuma ma wurin mata gabaki ɗaya da al'umman mu gabaki ɗaya suna buƙatan shi wannan hijabin. A nan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.